Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske, babi na 6. Da sauri Hajiya Inna ta karɓe. Waye kuma Nuratu kamar sunan aljanu? Wani kallo Yarima ya yi mata, sannan ya kawar da kansa gefe, kamar ba zai ce komai ba ya ce matar da zan aura. Ya juya wajen Firdausi, wajen ki na zo dama. Da ƙyar ta haɗiye miyan bakinta ta ce ina jin ka. Ni ma na je neman ka ban same ka ba. Wani kallo yake yi mata sheƙeƙe cike da mamaki. Wannan yarinyar ma ta gama raina masa wayo. Kin zo kina min muryar Nuratu shine zaki zo ki ce kin zo nema na baki ganni ba? Me zan yi miki? Goya ki zan yi? Kin gama fooling ɗina kin ga na gano ki. Cike da mamaki dukan suke kallon sa. Firdausi a rikice ta ce, ni yaushe? Allah ya kiyaye. Na fi ƙarfin na zo na yi maka muryar waccan kucakai yarinyar mara asali, 'yar daji. Take ya fara ganin duhu, wani takaici tsanar Firdausi suka ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Ya juya kamar ba zai ce wani abu ba, ya kai ƙofa ya dawo ya ce, kina ji? Kina ji kina gani zan auro ta, ko za ki mutu? Yana gama magana ya fice. Hajja ta ɗaga murya ta ce, ko kuma kai ka mutu da santa ba, don ba za ka taɓa auro yarinyar da bata kai darajar bayan da ke cikin gidan nan ba. Ka kawo ta da sunan matarka a matsayinka na ɗan sarki. Duk abin da ke faruwa Nuratu tana wajen, ranta ya ɓaci sosai. Tunowa da ita ɗin matsayin 'yar sarki take a tata duniya, amma ita ce ake yaɗawa da bayi kuyangi a matsayi ɗaya, bayan a duniyar ta babu wanda ya isa ko kallon ƙwayar idon ta yayi. To ko za su mutu sai na mallaki Yarima, ta ce ta ɓace. Ta faske a mota babu wanda ke yi wa wani magana cikinsu, yana kallon windo sun shigo unguwarsu kamar an ce ya kalli gefensa. Nuratu ta bayyana tsaye cikin kayan Fulani na saƙi. Sun matuƙar karɓar ta, ta yi kwalliya da jan-baki, tana tsaye da sandarta a hannunta. Da wani ɗan kwali ta ƙulle sa ta gaba, ta yi kitso da gashinta. Wata ajiyar zuciya sauke ya ce, na ganta, ashe zan sake ganin ta, ku tsaya ga wadda za mu je wajenta. Ba musu Hafiz ya yi fakin, jikin Yarima har rawa yake ya buɗe motar ya fito, kamar wani zautacce, ya rasa dalilin da yasa yake rasa natsuwarsa idan ya yi tozali da ita. Tsalle ta yi ta ce, la Yarima, kai ne? Sai kuma ta tura baki gaba cike da shagwaɓa ta yi masa wani kallo wanda ya shagala yana kallon ta. Nur, ya ce a sanyaye, murya na rawa, wani farin ciki ne ya mamaye sa lokaci ɗaya. Ya manta da duk wani ƙunci da ke cikin zuciyarsa, ya manta da duk wata damuwa sai kallon ta kawai yake yi. Yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma shi take kallo, yana ƙarewa manyan idanuwanta kallo. Ta sa tafin hannuwanta ta rufe fuskarta cike da kunya. Ta juya gefenta, masu tsaronta ne riƙe da lema, wanda Yarima kawai ya gansu cikin inuwa duk da ranar da ake zubawa, sai dai idonsa ya rufe bai gane hakan ba. Cike da sarauta ya ce, I'm sorry, jiya na yi laifi an hukunta ni. Ya riƙe kunnuwansa. Ta girgiza kai, ba hukunta ka na yi ba Yarima, ni ma zuciyata na cikin raɗaɗin rashin ganin ka. Da ina da damar shafe awannin da na yi ban ganka ba, da na shafe su daga tarihin rayuwata. Yarima, sai dai na zama kiyashi mai jawo abin da ya fi ƙarfinsa. Duba da mulki da sarautarka, amma ka zaɓe ni a matsayin wadda kake so. Tana maganar ne yana kallon leɓɓanta da gaba ɗaya ya shagala, wani irin shauƙi yake ji a cikin jikinsa. Ita ma kallonsa take cike da tsananin shauƙin soyayya ta ce, za ka so ni a duk yadda nake ko da ba jinsin mu ɗaya ba? Ta jefa masa tambayar tana tsare sa da ido. Ya yi saurin katse ta, ko da a jinsin aljanu kika fito Nuratu, yadda zuciyata ta azabta da sanki, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Rabuwa da ke tamkar raba ruhi da numfashina ne. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke. Tabbas Yarima yana son ta, tunda ya amsa zai aure ta, ko da ba jinsin su ɗaya ba. Hakan ya tabbatar mata kenan idan ta sanar da shi ita ɗin aljana ce, zai amince da aurenta. Murmushi ta yi cike da farin ciki. Ya juya ya kalli motar ya ce, za ki bi ni? Gabansa na tsananta faɗuwa. Ya yi maganar, ita ma sai gabanta ya faɗi da ya mata wannan tambayar. Ina zan bi ka? Masarautar mu, ya ce a taƙaice, yana kallon su Hafiz da ke cikin mota. Sun tsare su da ido tamkar masu shirya wani abu. Jikinta ne ya mutu a karo na farko, tunowa da furucin mahaifinta akan bil'adama. Nuratu, bil'adama mugaye ne, ba su da tabbas. Jikinta ya mutu ya marairaice. Don Allah ki bi ni, ina so ki Ina so mu je zan gabatar da ke a gaban mahaifina a matsayin wadda nake so kuma na aura. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, babu wata buƙata da zaka zo da ita wadda ban biya maka ita ba Yarima na. Zan yi maka duk abin da kake so. Zan bi ka ko da hakan zai zubar da tawa darajar da martabar. Ta juya ga masu tsaronta tana kallon wani sashi, take suka ɓace. Haka ta bi Yarima suna tafe cikin farin ciki. Hafiz ya kalli Kabir suka tafa. Wannan soyayya za ta zo ƙarshe yau. Da zarar wannan shegiyar Bafulatanar ta bi mu, zai more rayuwarsa da ita. Yadda zai ji ya tsane ta, don na tabbatar Prince sha'awarta kawai yake yi sakamakon wannan body ɗin da ke dash. Mu ma in mun samu dama sai mu dama. Suka tafa daidai nan Yarima ya buɗe mata mota. Ta shiga, jikinta a mace, gabanta ya yanke ya faɗi. Yau Yarima da kansa yake buɗe mata mota a matsayinsa na basarake mai ji da isa da mulki. Ya zauna gefenta yana fuskantar ta, ya sakar mata lallausan murmushi. Yau za mu je ki ga gidanmu. Ta jinjina masa kai kawai. Cikin zuciyarta ta yi da ido ta ce, gidanku ai nan ne wajen zama na Yarima, da kai nake rayuwa a koda yaushe ba tare da ka sani ba. Jin ta yi shiru suna tafiya ya leƙa fuskar tasa. Hannu ta rufe fuskarta tana dariya. Farin ciki cike da zuciyarta. Hajiya Inna ce zaune a fadar mai martaba, fuskar ta babu walwala. Kada son da kake yi wa ɗanka ya raunanar maka da zuciya, ya kwaso mana kayan bishiya ya kawo masarauta. Tun wuri tun kafin zumunci ya lalace, a gaggauta saka ranar auren Firdausi da Yarima. Ina so a yi auren nan cikin sati 2, ko da yardarsa ko babu, don bana son wani labari ya canja. Fuskar ta a ɗaure take magana cikin kashedi. Mai martaba ya sunkuyar da kai duk da yadda yake ji da mulki. Bai hana sa ƙasƙantar da kai a gaban mahaifiyarsa ba. Yana sauraron ta cike da ladabi har ta gama faɗan abin da za ta faɗa. Insha Allahu za a yi abin da kika ce Hajiya, insha Allahu. Hajiya ta juya ga Momi ƙarama da ke ta zuba murmushi cike da farin ciki ta ce, ku fara shirye-shiryen nan da sati 2 za a gudanar da bikin da ba a taɓa gudanarwa da kamar sa ba a kaf garin nan, ko in ce ƙasar nan. Kuma idan ja'irin yaron ya dawo, a sanar masa da ina son ganinsa, tunda ku ba za ku iya tanƙwara sa ba. Fulani shiru ta yi kamar ruwa ya cinye ta, yana tsananin son Yarima. Tana tsananin son Yarima, soyayyar ɗan nata a jikin jikinta take. Ta sani lokaci kaɗan ya rage su yi rabuwa da shi, rabuwa ta har abada. Da zarar ya auri Firdausi, Momi ƙarama za ta gudanar da fansar da take da shi a kansa. Babu yadda ta iya, babu yadda za a yi ta ba shi kariya, saboda ɓoyayyen sirrin da ke cikin duhu wanda Momi ƙarama ta riƙe mata shi. Ajiyar zuciya ta sauke, gumi ya jiƙa ta. Duk maganar da ake tattauna cikin fadar bata san me suke faɗa ba. Duk maganar da ake faɗa cikin fadar bata san me suke faɗa ba, har sai da Momi ƙarama ta zunguro ta. Ranki ya daɗe Fulanin sarki, lafiya kika yi nisa a duniyar tunani? Murmushi Fulani ta yi ta sunkuyar da kai cike da kunyar surukar tata da ke zaune a wajen, ta girgiza kai kawai. Momi miƙewa ta yi ta ce, mu je sashen Hajiya, ina da wata 'yar magana da ke kafin ki tafi. Hajiya Inna ta jinjina mata kai, Fulani ta bi su da kallo cike da fargabar mai kuma Momi ƙarama za ta ƙulla. Ta ja gauron numfashi ta sauke, tausayin Yarima ne ya cika ta, ta gyara zamanta, wanda gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Firdausi na zaune a gaban madubi, ta fito wanka ɗaure da tawul purple, ta kama gashinta yana lilo a tsakiyar bayanta. Fuskar ta jajil, alamar ta ci kuka, hakan bai kasa bayyana tsantsar kyau irin nata ba. Jin an turo ƙofar ya sa ta juyo da sauri, ganin waye zai shigo mata bedroom ba tare da neman izinin ta ba. Momi ta gani tsaye tana murmushi. Mina na kwance a kan gado tana danna waya. Firdausi kafe mahaifiyarta ta yi da ido ganin ta cikin farin ciki. Ta tako ta shigo, ya daina na Firdausi, na ga kin saki baki kina kallo na. Mamaki ya bayyana a ƙwayar idonki. Firdausi ta taka a hankali, ƙafar ta sanye da wani baƙin takalmi flat mai gashi-gashi, ta tsaya gaban mahaifiyarta ta yi raurau da ido. Dafa kafaɗar da Momi ta yi, kwantar da hankalinki Nana, lokacin aure ya yi ke da Yarima, kwanaki kaɗan suka rage masarauta ta dawo hannunmu. Kwanaki kaɗan suka rage Yarima ya dawo hannunki. Cikin ƙanƙanin lokaci za mu amshi mulki sannan mu kai sa lahira. Sai da gaban Firdausi ya faɗi jin furucin Momi na ƙarshe. A sheƙa Yarima lahira.
Jikinta ne ya mata ta saki wani lallausan murmushi cike da farin ciki. Tana kallon mominta ba tare da ta yi magana ba. Momi ta lakace mata kumatu ta ce, "Sarauta Firdausi, ni ma mulkin za a yi min kin ƙi magana sai murmushi kawai kike yi. To kakarku ta sa lokacin aurenku nan da sati 2. Don haka daga yau, daga yanzu za mu fara shiri. Duk wani shirin da za mu yi ganin mun yi yaƙi da ɗaukar fansar mu za mu yi ɗamara." Tsalle Mina ta buga ta yi jifa da wayar ta rungume Firdausi cikin farin ciki ta ce, "Yes, kin kusa zama ta Yarima. Dama naki ne ke kaɗai, wata ce ta zo ta yi muku kutse cikin soyayyar ku. Amma har yanzu Yarima ke yake so ba wata Nuratu ba." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ba na buƙatar ya so ta ko kada ya so ta, burina ɗaya shine ta aure shi." Momi na gama magana ta haɗa fuska baƙi ƙirin tamkar hadari. Duk abin nan da ake yi Firdausi baki ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Komawa ta yi da baya ta zauna jakob a gefen gado ta yi tagumi. A gefen ta Mira ta zauna, "Ya dai kike tagumi amarya? Ban ga farin ciki a fuskar ki ba, ban kuma ga walwala ta murnar za ki samu muradin ranki ba." Ƙwalƙwal sai da hawaye cike da idanuwanta ta ce, "Ta yaya za ki ga hakan a tare da ni? Kin manta yanzu babu ɗigon soyayya ta a tare da shi? Kin manta ya daɗe da mukawa waccan kucakar soyayyarsa?" Mina ta ja gauran numfashi cike da mamaki da al'ajabi ta ce, "To ke ina ruwanki da soyayyarsa? Ko kin makance ne? Kin manta aure fansa zaki yi da shi? Ko kin manta muradin Momi ne?" Gaban Firdausi ya yanke ya faɗi, kanta ya sara mata. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Tana fuskantar Mina ta ce, "Ina sane, ina sane da cewar zan aure sa ne don cika burin mahaifiyata. Zan aure sa ne don fansar ran da ɗan uwana, zan aure sa ne ba tare da ina son sa ba a tunaninta. Sai dai na mance waɗannan burukan na Momi. Zuciyata ta makance, na tsandama soyayyar Yarima." Zaro ido Mina ta yi tana kallon Firdausi cike da kiɗimewa ta ce, "Tabɗijan, akwai aiki." Ƙwanƙwasa ƙofar ya katse musu maganar su, da sauri suka kalli ƙofar. Firdausi ce murya ƙasa ta ce, "Waye?" "Ni ce Salaha, ranki ya daɗe." Jim Firdausi ta yi ta ce, "Ya dai, kin kawo min wani labari ne?" Tana kallon ƙofar da ke rufe ta yi magana. "Eh ranki ya daɗe. Ina sauraron ki," Firdaus ta ce a daƙile. Hannunta na riƙe da na Mina, aminiyarta. Yarima ne suka zo shi da tawagar abokanansa. Na gansu tare da wata bafulatana da kayan Fulani. Sun tafi sashensa. Ai a kiɗime Firdaus ta karɓe ta zabura kamar an tsira mata allura. "Kin tabbatar da maganar da kike faɗa? Idan har na tabbatar ba gaskiya ba ne zan datse miki harshe." Jikin Salaha ne ya soma rawa. Muryar tana kyarma ta ce, "Wallahi gaskiya ne ranki ya daɗe. Bana baki labari sai na tabbatar da hakan." Tana gama faɗi ta bar wajen. "Na shiga uku Mina, kin san kucakar yarinyar nan ya shigo da ita masarauta?" A kiɗime ta yi magana tana kallon Mina, wadda take bin Firdausi da kallo cike da kulawa. "Ki kwantar da hankalinki tawa. Shirya da kyau, ke amarya ce, shigo da ita masarauta ba shi zai sa a fasa aurenki da shi ba. Don haka shirya mu je ga angonki, ki manta da wata kucakar bafulatana." Cike da tausasa lafazi ta yi magana. Firdaus kuwa kishi ne ya tsaya mata a maƙoshi, wanda ko miyau ta kasa haɗiyewa. Da ƙyar ta miƙe tana kisma tijara da rashin mutunci da za ta yi wa Nuratu a sashen Yarima. A ɗarare Nuratu ta zauna a gefen kujera, sai bin ko'ina da kallo take yi. Idonta ne sauka akan tanƙamemen hoton Yarima da ke falon sosai ya ɗauke mata hankali, ta tsira masa ido ko ƙiftawa ba ta yi. Shi ma tuni ya shagala da kallonta, haka kawai yake jin wata irin kasala a jikinsa, musamman lokacin da idonsa ya sauka akan jikinta a karo na farko. Yau yana yi mata kallon ƙurilla. Tabarakallah ya ce a cikin zuciyarsa, bai taɓa ganin kyakkyawar mace mai sura irin na Nuratu ba. Ina ma a ce a gidan sarauta ta fito, da ya san tabbas ba zai sha wahala wajen samun aurenta ba. Yanzu ma kuma bata ɓaci ba, don ba zai taɓa rayuwa babu ita ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.